Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima. Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima. Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima. Fatima, Fatima, Fatima ya Fatima. Wasu sun ce buri na ya mace ta yi aure buri a rayuwa. Wasu sun ce buri na ya mace gidan mijinta ya'ya ta yi haifawa. Wasu sun ce burin ya mace ta kalli jika shi yayi dacewa. Ni na ce burin ya mace ta zam uwa shi ne dacewa. Mai haƙuri shi kan dafa.
Ina kwana?
Farham, lafiya lau.
An tashi lafiya.
Ina gajiya. To dan zauna man kaɗan kar ka sha shayi, gashi nan uwan ta kawo.
Umma, ai gaskiya na makara ne, ya kamata in sauri in ce saboda yau za mu ɗau sabbin ma'aikata.
Ba za ka ɗan sha ba ko kaɗan?
Da ka tsaya ka ci abinci.
Ki dai uwa, na lura cewa ba kya so in ci abincin waje ko kaɗan.
Da ina so ka rinka ci a waje, ai da ba zan rinka dafa.
To ai haƙuri, yau ne zan ci a waje. Sai
To a da lafiya. Allah ya bada sa'a dan Allah ka Farham.
Na'am.
Dan Allah a kula da jama'a, a fita hakkin jama'a dan Allah, ka ji ko?
To.
Yawwa. Allah ya bada sa'a. To uwa ne.
A kawo kofi?
Salima, ki riƙa alƙawari na Salima. Na san kasancewa haka ba yin kaina ba ne. Saboda ban tunanin cewa zuciya na ta riƙe san wata ƴa mace har idan kina raye. Saboda a duk lokacin da na samu kaina a gaban ki, ina jin wani ni'ima da farin ciki na shiga rayuwata. Kallon idon ki kawai yana kawo min rahama akan duk abin da na taɓa. Allah sarki Salima, ki ɗan mun dariya mana. Laifin da kika min da ma wanda baki ba saboda wannan dariyar, na yafe nan da shekara 10 mai zuwa.
Na gode.
Na gode.
Yanzu sai yaushe?
Yau da Salima gashi na zo gidanku tun da kin zuwa gidan namu.
A'a, kin ga. Ni na ki zuwa gidanku? Fatima da yake ma Fatima magana ba inda ban yi ta nuna min gidanku ba, sai ta samu ranar ta ce yau a'a gobe a jibi har yanzu ta.
A'a, Salima, ki faɗi gaskiya. Tun yaushe nake yi na yi na yi na yi in ce ta zo mu je gidanku, wallahi ki take ta ce yau gobe ke.
Anya ba wannan anacin naki ba ne yake hana ki zuwa?
Jamilu na ne ana ce?
Eh, shi kuwa.
To ya sai na tuna ma makaranta. Sai dinga shigowa Fati. Fati ina Salima.
Ina ta try nan ban tuntunin bai shiga ba.
A kun ga ba na so. Ni ba na ma samari kwan haka ba na so.
Allah.
Wallahi ba ku zo gidan ku ci ma kun saurayi na mutunci ya ishe ku haka. Ha?
To ai gaskiya ke faɗa miki.
A to yana so na shi yasa. Ba ji.
To yaushe ne wannan auren naku?
Sai da Allah ya.
To Allah ya kawo. Kin ga ake maganin ki. Ki aure kika sa a gaba da yanzu nan kin bi ni muka je neman wannan aikin ai da kin samu.
Eh wallahi, ai kuma wallahi tun da kuka yi maganar Jamilu ko har kuka ce mishi shine na ce wallahi ba zan raka ku sai dai ku raka.
Wallahi.
Wallahi na fasa.
Wallahi za mu kama ki. Dan wai da aka gama da bai kika gudu. Wallahi za mu biyo ki yayin ƙara ta.
Yanzu dan wata ta faɗa min magana a kanka, na faɗa maka shikenan sai ya zama laifi? Inda ban faɗa maka ba kuma da ya za ka yi ka sani dan Allah?
Ai kin bani mamaki Salima. Kin bani mamaki. Yanzu ya za a yi wata faɗa miki magana a kaina kuma ki yarda? Haka ake? Kina so yarda da ke kenan?
Haba Jamil, ya za ka yi ka ce haka? Ka san fa ina son ka kuma ina kishin ka, abin da ya sa na gaya maka kenan.
So me yasa nake yarda? Ta yaya za ki yarda? Har ma wata faɗa miki magana a kaina kuma ki yarda?
Ba fa na yadda ba ne. Ka tsaya ka fahimce ni, inda fa kake nufi ni ba haka nake nufi ba.
To na fahimci me? Na fahimci me? Abin da kike kira wai so, ƙauna. Wannan aikin amana ne. Tun kafin mu yi aure irin wannan abin na faruwa. So idan muka yi aure me zai faru kenan? Allah kaɗai ya san abin da zai faru idan aka yi aure. Kina ma zargi na kenan. Kina zargin cewa na faɗa mata sirrin da ke tsakanina da ke.
Jamil, ka tuna girman dangantakar da yake tsakanina da kai mana. A tunaninka zan iya maka haka? Na ci amanarka?
To ba gashi kin yi ba? Gashi kin yi. Kin ga a nan kin nuna min cewa ko da mun yi aure abin da ya shiga da faruwa kenan. Ban ma tunanin kina sona. Kuma bari in gaya miki, kada ki tunanin zan iya auren wani ba ta sona. Saboda Allah ya ce ka aure matar da take son ka, take kishin ka kuma za ta kare asirinka. Ban tunani ko ke da ki iya haka.
Jamil na, ka tuna fa, kifiyar son ka ta riga ta dagargaza zuciyata. Cire ta illa ce a gare ni, barin ta hatsari ne a wajena. Kuma za ta iya zama sanadiyar ƙarshen rayuwata.
Allah sarki sarki. An daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Wanda ne kuma jemage bai gani ba. Kin daɗe kina gaya min irin wannan abubuwan. Kina so na, kina so na, Jamil na, Jamil na, Jamil na, Jamil na.
Jamilu, yanzu kana nufin mun rabu kenan?
Da me jana? An riga mu rabu. Faɗa ma.
Jamil, kar ka mun haka dan Allah, don Allah kar ka mun.
Kan mutane. Ba ki kuɗin mutane.
Eh, burin ya mace ta aure in ta isa aure ibada.
So aure, aure
Wallahi kin san ya cuce ni. Ya cuci rayuwata. Ban da kowa bayan Jamilu. Jamilu shi nake kulawa. Ban da wani saurayin da zan kula bayan Jamilu. Amma ki duba abin da Jamilu ya mun.
Sai ki yi haƙuri, sai ki yi haƙuri Salima. Ai Allah yana tare da mai gaskiya kuma Allah ba zai bari ki cutu ba. Sai ki yi haƙuri tunda shi haka ya miki. Sai mu ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo wanda ya fi Jamilu. An san abin akwai cin rai amma ki yi haƙuri.
Amma akwai adalci akan abin da Jamilu ya mun. Ba na son kowa, ba na kula kowa sai shi. Amma tashi ɗaya mun irin wannan abin, yanzu wa zan fara kula da wani ido zan fara kula samarika?
Ki
Gaba ɗaya na kore su, ba wanda ya rage min, shi kaɗai ya rage mun. Eh Fatima, dan Allah.
Me yasa yake faɗan haka? Abin Allah? Sai Allah ya kawo miki wanda ya fi Jamilin. Haba Salima. Ya haƙuri. Ni yanzu ki Hausa mu koma kan ya isa.
Shikenan, ka kira mana na gaba.
Ok, to shi.
Ka turo min next.
Ok.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Yau Sande. Me sunanki?
Fatima Abdulkarim.
Yadda.
Fatima Abdulkarim ko?
Yanzu za mu ɗauki ki aiki. Kamar nawa kike tunanin a wata za a riƙa biyan ki?
A wata?
Eh.
200,000.
Okay. Ki je kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Musa Ibrahim.
Musa Ibrahim.
Mu ga takardun nan.
Inusa Ibrahim, idan muka ɗauke ka aiki a wannan kamfanin muka baka albashin 500,000, me za ka yi da shi?
Eh, zan kai mahaifiyata asibiti domin ta daɗe ba ta da lafiya.
Mahaifiyarka?
Insha Allah. Ok, to shi ke, je ka kira na gaba.
Yanzu wa kake gani ya ci wannan?
A wannan muka yi wa interview gaba ɗaya, wanda ya fi maki Yunusa Ibrahim ne.
Maki 9? To ai ba shi ya ci ba. Ina ganin Fatima Abdulkarim ita ta cancanta mu ba ta aiki a wannan kamfanin domin tana da maki 10.
Ba da mu sai a bata.
No problem ko?
It's okay.
Shamsu! Shamsu!
Na amsa.
Je ka kira min Fatima Abdulkarim.
To sa.
Fatima Abdulkarim, ana kira.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Fatima Abdulkarim.
Na'am.
Ke ce kika cancanta mu baki aiki a wannan kamfanin?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina farin ciki da na zama wacce tafi kowane maki a wannan interview. Amma ba na tunanin cewa ni ya cancanta a ba ma wannan aikin. Saboda lokacin da na zo shigowa akwai abin da ya faru.
Malam, zo mana. Zo mana malam, ya za ka yi ɗauko ka tun daga unguwar ka zo ka ba ₦50?
Haba dan Allah malam, yanzu dan Allah daga inda ka ɗauko ₦50 bata ma ba.
Malam, ya za a ɗauko ka tun daga unguwar ka duba nisan unguwar ka kawo ka ba naira
Na gaya ma adalci za ka mun, ka taimaka mun a hakan.
Malam,
Wallahi malam bari ka ji, in ba dole ba ba zan zo neman aiki nan gurin ba, wallahi dole ta kawo ni. A yanzu maganar da nake gaya ma, wallahi mahaifiyata na asibiti ba ta da lafiya. Kuɗin da zan kai ta asibiti wallahi ban da shi, to dole ta sa ni zo neman aiki gurin nan wallahi. Dan Allah ka taimaka mun a hakan, ka yi haƙuri.
Mahaifiyarka ce?
Wallahi kuwa.
Wallahi ka sa saboda ka kira mahaifiya, in ba ka ba yana ma rashin mutunci. Kawai shi ke.
Ba komai, na gode.
To ka gani, ba ni ya cancanta a ba wannan aikin ba, shi dai Inuwa Ibrahim ɗin nan shi ya kamata a ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Amma ku yi haƙuri dan Allah, in na yi wani kuskure ku gafarce ni.
No problem.
To shikenan, zan bar shi. Amma tun da yamma ta yanzu sai gobe kenan Allah ya. Mun gode.
Allah ya kai mu, na gode. Na gode.
To shi kenan.
Jimana. Ina zaki ne?
Wallahi direban ne bai zo ba har yanzu, shi nake jira.
To ma da ki zo mana aje ki a gida.
Na gode.
Wato a zahirin gaskiya ku ba ƙaramin burge ni kike ba saboda maganganun da kike ɗin nan.
Wallahi. Ai da ce za mu riƙa kishin kanmu haka a ƙasar nan, da ba ƙaramin ci gaba za mu samu ba.
Ƙwarai kuwa. To, Allah ya sa mu dace.
Amin. Ina ne anguwar taku?
Unguwarmu?
Eh.
Unguwar Rimi.
Unguwar Rimi?
Eh.
Ok. Yau kuma hana dala kar in manta. Zan so ki bani number wayarki.
To shikenan, bari mun sauka sai in samu ka.
Ok, to shikenan.
Inusa. Ka kwantar da hankalinka.
To Umma. Sannu Umma. Sannu Umma.
Inusa. Duk abin da ka nema, a duk sanda ka neme shi, har ka ga baka samu ba, ƙila ba shi ne alheri a gare ka ba.
Haka ne Umma.
Da samu da rashi duk na Allah ne. Kar ka yi fushi ka ga baka samu ba. Allah na son ka ba don baya son ka ba ne. Domin shi Allah yana ba wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ya anshe daga wanda ya so ya ba wanda ya so. Saboda haka mu yi addu'a, abin da ya zama alheri Allah ya sa ka same shi. Inusa, akwai Allah, amma in ka yi haƙuri ka koma ga Allah, ba abin da ba za ka samu. Inusa, ka yi haƙuri, ka ji? Allah shi albarka. Sa a dace.
Malam Safwan, Allah ɗinki na ne na kawo. Da Allah na yara ne kuma za su sa ran biki. Zan samu?
Aka samu Allah ya ni kama ɗaya ba kuma.
Da Allah na san halin ku da teloli, da Allah ka cika Shikenan, salamu alaikum, zan wuce, ina da wani uzuri.
ba matsalan Allah ya. Okay to.
Ah, Sofe.
Ah, mallam.
Haji Safwan. Ya kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Ya abubuwa kuma?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ka kaman
Wallahi Safwan, dama shago.
Okay.
Ina so ne kamar izini in rinka zuwa shagon ka ina koyon aiki.
Shago kana koyon aiki? Eh to, magana zuwa shago zan iya ce ma a'a ba. Za ka iya zuwa, amma akwai yara a shagon nan. Kuma kowane yaro da aka kawo shi koyon aiki a nan sai da ban naira 5,000 sannan aka koya mai aiki, kuma duk wata sana kawo 5,000. Saboda kai ma za ka iya kawo 5,000. Saboda ma yanzu daga nan a gaskiya wata ya riga ya zo ƙarshe, ba zan iya ɗaukan kowa ba. Dan kai ma abokina ne, abin da ya kamata na sa hannunka naira 8,000. Amma 5,000 nan kawai kawo saboda muna tare da kai. Yawwa, saboda gaskiya ni ma wallahi wurin koyon aikin nan da na je, wallahi na sha wahala. Yawwa.
Haka ne.
Saboda za ka je kawo naira 5,000.
Taimaka min ba zai taimaka min a garin nan.
Ya na ganka cikin damuwa haka? Me ke damun ka? Inusa, menene matsalarka kuma? Na ce ka mai da al'amarinka ga Allah, Inusa. Akwai Allah.
Wallahi Umma, wai abokina Umma, abokina Umma, wanda kika ce in koyi aiki a gurin shi. Wai na je gurin shi Umma, wai ba zai bar ni in koyi aiki ba sai na bashi 5,000. Wurin ɗaukan maka aikata.
Inna.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai Inusa, akwai Allah. Ka mai da al'amarinka ga Allah. Ana kiranta a waya, ana kiranta a waya. Sai ka ɗaga wayan mana, ka sani ko alheri ne.
Hello? Eh, Inusa Ibrahim ne. Na samu aiki? Umma, na samu aiki.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Umma, na samu aiki umma.
Allah mun gode maka.
Umma, na samu aiki, yanzu suka kira ni wallahi umma, wallahi umma.
Ka samu aiki Inusa. Allah na gode maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka Allah. Umma, na samu aiki umma.
Allah sanya alheri.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya, ga abincin can an shirya.
O, kin gama? To. Wannan yaron ya dawo kuwa?
Gaskiya bai dawo ba.
Har yanzu bai dawo ba?
Wallahi. To ko ina ganin dai aiki ne mai yawa shi yasa bai dawo da wuri ba.
To, Allah sawa da shi lafiya.
Yana falo.
To.
To. Hajiya, har yanzu bai dawo ba?
Bai dawo ba. Har ni abincin ma ba zan iya cin sa ba.
Da dai kin daure Hajiya kin je kin samu kin ci abinci.
Ba zan iya cin abincin nan ba.
Salamu alaikum.
Me ya kawo ka? Ai sai ka koma inda ka fito. Ka koma na ce inda ka fito. Ka ji ko? Ka koma.
Ba Hajiya, ki haƙuri mana.
Na ce ka koma inda ka fito. Ka ji? Ka koma.
To shikenan, na tafi sai an jima.
Ya tafi kike gaya min uwa na baki da hankali? Kika bar shi ya tafi? Sai kira mishi. Ba za ki kira shi.
Ni na san ba wata ba ta iya haƙuri ba. Ba za ki haƙuri ba.
Wuce mu je ka ci abinci to.
To. Bismillah.
Alhaji, ina gani dai zan yi wa yaron nan maganan nan. Ba don komai ba saboda gara ya san meye burina, menene kuma burin duk kowace ƴa mace.
So, Hajiya, ina maki bayani a kulliyomi. Ki dinga kwantar da hankalinki, kar ki sa damuwa akan abin da zuciyarki za ta damunki. Ni shawara ta kenan.
To, gani ne duk da dai tafiya za ka yi, ai gara dai ya sani.
Haka ne. In Allah da zai sani. In Allah ya dawo da ni daga tafiya. Kar ki samu damuwa. Zai sani. Za a sanar da shi.
Shikenan. Allah ya dawo da kai lafiya.
Ba wani matsala dai ko?
Ba komai.
Iyaka matsala kenan.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Kin dai ce ba matsala.
Ba komai. Allah ya kiyaye.
Abinda na fara maka magana a ciki. Duk burin ɗa namiji idan zai yi aure, to akwai abubuwan da ya kamata a kiyaye da su. Duk macen da za ka aura, ka
Tabbatar da ka auri macen da take kula da addininta, ta san darajan addininta, ta san darajan iyayenka, ta san darajan dukkan zuri'anka. To iri-irin wa'annan su ne koko ita ce macen da ya kamata ka aura. Saboda wannan shine tafarkin yadda za a samu zuri'a ɗaya ba. A kulliyomin zuciya Allah baya ɗora ma ya ɗora maka abin da tafi ƙarfin zuciyarka, sai dai kai ka ɗora ma kanka. To idan ta ɓaci sai kuma a dawo ana Allah ne ya kawo, kuma ba ruwan Allah. Iri-irin wannan kuskure da ake ana mantawa akwai hisabi. Ƙasafin da kai ma Allah wanda ba shi ne ya ɗora maka ba, akwai hisabi. Saboda haka ina baka shawara. Imra'atu salihatu, ai kowa ya riga ya santa, ya kuma san tarihi. Ka ji abin da na gaya maka?
To baba na ji. Na kuma gode ƙwarai da gaske.
Yawwa, mu yanzu an shiga gangara, gangara ma an ƙare ta. Ku ne 'yan baya muke saurare, kuma ba ni so a ce zuri'ata an samu matsala ko wata mishkila da ita. Shi yasa nake baka wannan shawara. Ka gane?
Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima.
Fatima. Fatima. Wato Fatima.
Na.
Kamar yadda kika sani, burin kowace ƴa mace ta ganta a ɗakin mijinta.
Haka.
To duk wani ɗa namiji shi ma burinsa ya ga yana da iyali. Saboda haka to dalilin da yasa nake zuwa gurinki ba wai mu ɓata wa juna lokaci ba ne, a sai dan wato niyya da nake tafa da ita ta ki zama abokiyar rayuwata. Amma kin san hakan ba zai iya yiwuwa ba, dole sai na ji me ra'ayinki tukunna akai. A kina da wani mai zuwa gurinki ne ko baki da shi da makamantan haka?
Babu.
To alhamdulillah. To ina ganin yanzu ya kamata a ce kawai in turo magabata na kenan. Samu naki magabatan a tsaye da magana ko?
To Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Ina da na wuce.
Alhamdulillah. Na so a ce magana da na ce zan gaya maka, a ce mahaifinka yana nan. To gashi baya nan, ya yi tafiya. Kuma ba zai dawo ba sai nan da sati 2. To amma?
Umma, ciki na yana ɗan abu na bari ɗan zaga.
To, ke kuma Fatima, zaman aure ba zama ne na wasa ba. Zama ne na wanda aka zo a yi shi dindindin tsakani da Allah. To ku zauna lafiya da mijinki. Ina yi bari na bari. Kin ji ko?
Bari in bi shi ɗan ga me ke faruwa. Me yasa ka taso ka yo ciki?
Gaskiya Fatima, ganin nake kamar abin da ta gaya min ɗin ne ba mai daɗin ji ba ne. Shi yasa na bar gurin. Ba abu ne mai daɗi.
Ai ni na riga na san cewa ba ciwon ciki yake damun ka ba. To ai wannan ba hujja ba ne. Sai ka koma ka je ka ji me za ta gaya maka. Ko?
Ina so ka sani mai gida, na gaji da zama da kai. A rashin haihuwar nan na gaji da zama da kai. Mai gida, ka sake ni kawai ni in kama gabana. Ba zan iya ba. Shekara 6? Ka san na yi gaskiya.
To Murja, ya kike so miki? Ya kike so miki?
Ya nake so ni kawai ka sake ni kawai. Ka sake ni.
Haba Murja. Ta ya za in saki matar da nake so? Na kuma zauna da ita tsawon lokaci. Hakan ba zai taɓa yiwuwa a gare ni ba.
Sai dai kullum in dafa maka abinci ka cika ƙoshi, ka zo ka kwanta ba ka iya aikin komai, sai dai kullum ka dinga banka min tusa. Mai gida, wallahi ba za ta so. Ni ba zan iya ba.
Kar ki manta ni fa mijinki ne. Magana nake miki amma kin juya min baya.
Mai gida, na juya maka baya. Ka tuna fa wannan fa rashin haihuwan ba daga ni ba ne, ko ba haka ba? Ni fa ina haihuwa. Mai gida, an ka fara haihuwa zan juya maka fuska.
Fatima, yanzu wani abin da ya faru a TV nan ya faru da ni, ke ma fa haka zaki rabu da ni ko?
Allah ya kyauta. Duk da dai na riga na san cewa burin ya mace ta zama uwa. Amma ni na riga na sadaukar da kaina. Ko ba wannan matsalan ka shiga ba ko da wani ne, Allah ya kiyaye, ba zan iya rabuwa da kai ba. Kai ka riga ka san ina ƙaunar ka.
Mace ta.
To, dama labarin da na so in baka. Ina so ne in baka labarin abin da ya faru da karas bayan shekara 30 da suka shige. Sanadiyar rabuwa da yayyanka da aka yi.
Mama, yanzu idan Yaya Bashir ya yi aure shikenan ba za mu ƙara ganin shi ba?
A'a, a sabon ɗaki zai zauna.
Ke kin jajara, an ce miki dan yayi aure shikenan ya daina zuwa?
Mama, mu ma in mun yi aure ai mu ma a sabon ɗaki zan zauna ko?
Eh, a sabon ɗaki za ki zauna 'yar autata.
Tara.
Ai mama, mu kaɗai da mu aure mu zauna nan gidan, amma ita da Hajiya da kai su wani garin ne.
A'a. Kaga ka daina tsokanar ta.
Mama, kin ji wai mu ma in an yi aure wani gari za a kai mu? Ni wallahi in mun yi aure ba zan je ko ina ba.
Ba inda za a kai ki, muna tare a sabon ɗaki. Kin ji ko? A sabon ɗaki za ki zaman ki.
Ai wallahi mama, ni ba na so in rabu da ke.
Ni ma haka 'yar autata. Ni ma ba na so in rabu da ke 'yar auta. Kai kuma ka daina tsokanar ta, ka ji ko? Ni ba na son abin da zaka dinga sa 'yar autata tana ɓata rai.
Ƙyale shi kawai, shi ko da yaushe sai dai ta tula mu.
A ta. Ya shagwaba kenan. To shi kenan. Ba inda zaki kina muna tare. Bismillah Allah.
Assalamu alaikum.
Ah, Bashir, ha kun shirya?
Mama. Wallahi mu shiga za mu tafi.
To shi kenan.
Za mu zo mu tafi ma.
To Allah ya kiyaye.
Mama.
A kaga. Me zai hana ku tafi da su Bilkisu?
Ok, sun shirya ne?
Eh.
Ok, to dama akwai suna da za mu wuce da su, sai mu wuce gaba ɗaya kenan.
To shi kenan.
To mama, sai mun dawo.
Allah ya kiyaye. Allah ya sauke ku lafiya. A da lafiya.
Tafiyar suke da wuya, hatsarin mota ya ritsa da su, sanadiyar da suka rasa rayukansu duk gaba ɗayansu.
To ka ji abin da ya faru kenan. To, don haka nake muku fatan alheri wannan aure da kai. Allah kuma ya azurta mu da zuri'a kamar yadda gidan nan yake a da. Cika mana gidanmu masu albarka, masu amfani. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah kuma ya muku albarka.
To ni zan zo in fita.
To Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Yanzu dai hankalinka ya riga ya kwanta ko? Ka ji abin da Umma ta gaya maka jiya.
A? Ba dole hankali ya kwanta ba sun ta gaya min. Na sani ko ta ce min in rabu da ke.
A haba dai.
Eh mana.
Kama ai ba za ta faɗa haka ba. Mu je in raka ka.
To, mu je.
Ce buri na ya mace gidan mijinta ne dacewa.
Ni na ce buri na ya mace ta zama uwa ne dacewa.
Eh, burin ya mace ta aure in ta isa aure ibada.
So aure, aure ibada, mun riƙe shi za mu ci riba.
So aure, aure ibada, mun riƙe shi za mu ci riba.
Lallai so na zahiri, so na hakika ba zai ɓoyewa. In wani ya ƙi ka da ƙauna, wani zai so ka ba zai ƙi ka ba.
Gani yau na yi dacen mata mai kirki ba zan ƙita ba. Shi rabon mutum ba zai guje ba, a gare shi zai samuwa. Eh, addu'a ita ce makami na mumini, sai mu zam riƙewa. Komai yayi zafi maganin sha Allah shi ne mai karewa.
Rayuwar so ta sani cikin kunci kangi mai wahalarwa. Shi rabon mutum ba zai guje ba, roƙo ne ke Allah kai tallafawa. Wasu sun ce buri na ya mace ta yi aure ne dacewa. Wasu sun ce buri na ya mace gidan mijinta ne dacewa. Burin ya mace shine ta gaje kana ta shine yayi dacewa.
Ni na ce buri na ya mace gidan mijinta ne dacewa. Eh, Allah ya rizqu liman sha'u, haihuwa Allah ke badawa. Ummi kar ki ki jinin fati, shi haihuwa Allah ke badawa.
Sassauci adalci in ka yawan zuciya rai ke sanya yawa. Samun arziki ko rashin sa nufi na Allah ne mi ganewa.
Eh, wasu sun ce buri na ya mace ta samu yanci ne dacewa. Wasu sun ce burin ya mace ta yi aure ibada a rayuwa. Burin ya mace aure gidan mai arziki ne dacewa.
Ni na ce buri na ya mace ta zam uwa shine dacewa.
Eh, burin ya mace ta aure in ta isa aure ibada.
So aure, aure ibada, mun riƙe shi za mu ci riba.
So aure, aure ibada, mun riƙe shi za mu ci riba.
So aure, aure ibada, mun riƙe shi za mu ci riba.
Me na ce? Fatima! Wayo Allah na! Wayo Allah na! Wayo!
Fatima.
Wayo Allah na!
Sannu.
Yawa, doctor.
Kai ne mijinta ko?
Eh, ni ne.
A hakika mun mata aiki, mun ciro ɗan, kuma sai dai ɗan bai zo da rai ba.
Bai zo da rai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sannan kuma ta samu matsala domin ta samu matsala a cikin mahaifanta wanda ba za ta ƙara haihuwa ba.
Ba ta sake samun haihuwa ba?
Za ta ƙara haihuwa.
Fatima ba ta sake haihuwa ba.
Wasu sun ce buri na ya mace ta yi aure buri a rayuwa. Wasu sun ce buri na ya mace gidan mijinta ‘ya'ya ta yi haifawa. Wasu sun ce burin ya mace ta kalli jika shi yayi dacewa. Ni na ce burin ya mace ta zam uwa shi ne dacewa.
To, ina so in gaya maka. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan ba zai yiwu a zauna haka ba. Ba zai taɓa yiwuwa a zauna haka ba. Babu zuri'a ba ta yaɗu ba? Sannan ni bani da jikoki? Ba zai taɓa yiwuwa ba. A cikin biyu dole ne kai ɗaya. Ko ka san yadda za ka yi da ita. Ko ka sake aure? Ko kuma ka sake ta. Dan ba zai yiwu a zauna da ita haka ba. Shawara kuma ta rage taka. Ina nan kuma ina jiran kan ji abin da ka yanke wa kanka hukunci. Ina zai yiwu.
Allah sarki Fatima. Yau kuma mun tsinci kanmu a halin da ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu ba. Ina son ki. Na san kuma ke ma kina so na. Ban taɓa tunanin cewa zan ɗaga ido na an kalli wata mace ba. Balle har in nuna ina son ta. Har kuma in ɗauke ta in ɗora ta a matsayi ɗaya da ke. Ban taɓa tunanin haka ba.
Farhan, ba komai. Ka je ka bi umarnin mahaifiyarka. Na san ba yinka ba ne, ba laifinka ba ne. Duk abin da za ka yi sai dai ka yi don ka bi umarnin mahaifiyarka. Ka je ka same ta, idan ta ce ka sake ni ka zo ka sake ni, ba komai. Ba na so a ce ni ne na zama silar samun matsala tsakaninka da kai da mahaifiyarka. Ba na so. Ka je ka samu mahaifiyarka Barham, ba.
Mai biyayya shi wata rana nasara zai yi ɗorewa. Fati ta zam ɗaya tamkar da goma a rayuwa. Komai in yayi farko ai wata rana zai yi wucewa. Burin ya mace mai kyau ai lamiri ne a rayuwa.
Ki haƙuri da duk abin da zan gaya miki yanzu. Ba wai zan gaya miki ba ne don ranki ya ɓaci. Ba na da wanda ya fi ki a bayan ƙasa. Yanzu a matsayina na ɗanki, da a ce kin haife ni ƴa mace, kuma na tsinci kaina ba na iya haihuwa. In aka ce za a sake ni ko za a min kishiya,
Za ki ji daɗi. Na gaya miki wannan ne ba don komai ba, sai don ina la'akari da halin da Fatima take ciki. Amma na yi wani hukunci a zuciyata. Hukuncin ku shine duk abin da kike so.